A karan farko zan yi magana da kai wacce baka taɓa tunaninta ba, shine akan rayuwarku da Ummi. Ka san dai a haifa na haife ka.
Gaskiya ne. Alhaji, na kasa fahimtar ina ka dosa. Bai kamata kai mini magana akan Ummi ba. Duba da yadda nake ganin mutuncinka, ya kamata ka same ta ku yi magana kai da ita ba da ni ba.
Kafin mu je da nisa, zan baka zaɓi guda biyu.
Ina jin ka, Alhaji.
Na farko, ina so ka sadaukar min da soyayyar Ummi tare da tukuici mai ƙarfi. Na biyu, ka je gida, a cikin 'ya'yana duk wacce kake so zan aura maka tare da jari mai ƙarfi wanda za ka dogara da kanka ka kula da ita. Ina magana da kai har tafiya za ka ka ni? Ka san da wa kake magana? Ko dan na tsaya na magana da kai, ku ban zo maka da ƙarfin iko ba.
To ai maganar taka ce, Alhaji, na ga ba ta da amfani in tsaya in ci gaba da saurarar ta. Ya za ka zo mini da magana irin wannan? Ka kalle ni fa, na ma kala da irin samarin da za su sadaukar da soyayyar budurwarsu kan kuɗi, musamman soyayyar Ummi? Haba Alhaji, ya kamata ka gane wannan. Kuma ni banda ma abinka Alhaji, ai bai kamata ka kalle ni ba ka ce in haɗa matsayin siriki da ni da kai. Duba da ana kallon ka an san me budurwar zuciya ne. Allah ya kiyaye in haɗa sirkwata da kai gaskiya Alhaji. Haba.
Lalle yaron nan wuya sai ya kauri. Ya zama dole ɗau mataki a kansa har da Ummun ma, har sai sun dawo a tafin hannuna.
A zahirina da baɗinina bani da tamkarki Omi, hawayen idanuna ina tunani ne na Omi, farin ciki jin daɗina da Allah ya bani Omi, duka wata nasara ta addu'ar ki ce Omi. Kin zamo fitilata mai haskaka mini Omi, ke ce abin dubana, ke ce abin kwaikwayona, na rasa ki na rasa kaina, ba wanda zai mini rana. Oh, Omi,
A Bigi, na san duk abin da na sa ku yi min ba a samun akasi a kai. Ko lokacin da na ba ku aikin wanda ya isa ya faɗa a ji, ba ku yi min wasa ba, balle wannan ƙaramin alhakin.
Wannan haka yake Alhaji. Na yi maka alƙawari daga nan zuwa wayewar gari sai dai labarin wani amma ba nasa ba. Za mu gama da shi. Abin da kawai nake so yanzu za a yi, hotonsa kawai nake so za ka ba, saboda kada mu je kashe shi mu yi kan mai uwa da wabi.
A ai hotonsa ba zai ba da wahala ba. Ka san shi ma direban gidan Alhaji Idris ne. Don haka kamanninsa na tabbatar ba zai ɓoye muku ba.
Haka ne, kamanninsa ba za su ɓoye ba, to amma kada ka yi tunanin a irin wannan yanayin da muka zo ma a haka za mu ji. Saboda haka hotonsa yana da matuƙar muhimmanci.
Eh to, da wannan kam bari an tura maka hoton ta WhatsApp.
Ban waya ta kai. Bayan kuma ka tura hotonsa, saura babban labari Alhaji, ka san wannan babbar harka ce, kashe ɗan adam babban aiki ne.
Daɗi na da kai Bigi, ba ka da haƙuri. Kai ma ka san ba zan bar ku haka ba. Dole ne in cika muku aljihunku.
Dan na san aikinka ba wasa.
Ya yanzu kai magana. Ga saƙo, Alhaji.
Ok, bara ɗauko muku kuɗinku a mota. To, na baku lafiya.
Ya Hajj.
Bigi bigi.
Ban da buri a rayuwar duniya illa na mallake ki ta hanya mafi sauƙi. Amma abin ne ma yake gagare ni.
Ni wallahi baby, ban san me yasa kake son yi min irin waɗannan maganganun ba.
No, ba za ki gane ba ne ba. Mutanen nan da hanyar da ya kamata mu bi su biyayya, bin su duk wata laluma da nake musu, amma abin ya gagara. Na rasa ya za su yi su gane lamarin nan.
To, ai kai ma ka san rayuwar duniyar ce a haka take. Gaba ɗaya mutane ba komai a cikin rayuwarsu sai cin amana.
Haka ne Ummi. Amma abin da yake ba su mamaki yanda muke soyayya ni da ke mai ƙayatarwa, kamar mu kaɗai ne aka sauke a wannan duniya tamu a matsayin masoya, Ummi.
To ai soyayyar tamu ce ta daban ce a cikin soyayya. Shi yasa gaba ɗaya mutane ido ya dawo kanmu. Kowa yana so ya san wai shin menene a tsakaninmu da yasa muke ƙaunar junanmu haka.
Ummi kenan. Ke yanzu tunaninki soyayya ce ta daban ko ke ce ta daban? Ai ke ɗin ke ce ta daban. Domin farin jininki ya mamaye ko ina, abin yana bani mamaki. Abin da ya fi fa bani mamaki ma a lamarinki shine kin ga ɗa na so, uba na so, ni kaina direban gidan ina so. Ke da baba mai gadi fa zai ga fuska ko shi kansa cewa zai yana so. Bari in ga miki gaskiya kawai, yanzu abin da nake so da ke magana ɗaya ce, ki gaya mini meye sirrin.
To, ni dai duk wannan bai dame ni ba. A hakan da suke cewa suna so na, ni kuma na ce sai direban baba. Saboda Ummi ta Umar ce. Ni babban burina shine ina fatan yanda nake jin ka a cikin raina, Allah ya sa ni ma haka zaka dinga jina a cikin ranka.
Ummi duniya, Ummin Umar, Umar na Ummi. Yanzu zan gaya miki wata magana, ina so ki dan saurare ni.
To masoyina, ina fatan dai in ji abin da baka taɓa gaya min shi ba.
A rufe idanunki domin ba na son ɓata lokaci wajen gaya miki wa'annan maganar da zan faɗa. Kalamai ne masu daɗi.
To shi kenan, na rufe.
Rufe. A kina ɗan gani. Ki rufe sosai, wannan ai wayo ne. Na fi so ki rufe sosai. Ki rufe?
Umar! Wai Allah na! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar! Umar! Umar, ka tashi da Allah, Umar! To ku sani wallahi ba za ku kashe mun masoyi a banza ba. Wallahi sai an ɗauki ɗanyen hukunci akan abin da kuka aikata mun. Kuma ni na san wanda ya turo ku kuka yi mun wannan abu.
Kai? Wannan wace mara kunyar yarinya ce? Dama akwai mai taurin kan da za ta iya kallon cikin ido na ta faɗi wannan maganar? Hayaƙi. Bit mana.
Mara kunya. Za ki sake iya maimaita maganganun da kika faɗa? Za ki sake maimaita rashin kunya ta ki?
Sani, ba tsoron ku nake ji ba. Burina ne kawai nake so ya cika, kuma idan Allah ya ba zai cika ba, ba zai taɓa cika ba. Idan Allah ya yi zan mutu a nan, ba abin da zai hana ni mutuwa, ko saka ɗaya ba zan sake ba.
Kai! Ba zai yi ba wannan dabarar, sai na sake wata wallahi. Dan kara za a bi babu. Na san komai na iya faruwa.
Salamu alaikum. Alhaji, lafiya?
Ba komai, Hajiya.
Ƙarar wani abu na ji ne da kuma maganganun ka, lafiya dai?
Bera na gani zai wuce ba sai na gara bige shi ba.
Bera kuma, Alhaji, a cikin gidan nan? Alhaji, ina roƙonka da Allah da Annabi ka daina wannan tunane-tunanen, ka saka kanka a cikin wata damuwa daban. Me yake faruwa ne kwanan nan? Duk ban gane ba me yake faruwa da kai.
Hajiya, na ji, na ji, na ji, na ji. To, to. Na ganin ki je ki abin da ke da miki da Allah. Da kwanciya ne.
To, a tashi lafiya. Tashi kenan.
Domin ni na fi so ki zage. Ki zage ki ci abinci.
To ba ai laifin ka ne.
To ai ke ɗin ce, baby. Ranka ya daɗe ya Alhaji.
Ashiru, kana ina?
Ina majalisa, na je ganewa in ɗan kashe kwarkwatar idanuna.
To ka jira ni a nan, lalle ga ni nan yanzu yanzun nan zan zo mu tattauna magana mai muhimmiya.
To shikenan, shikenan ya Alhaji. Shikenan. Ta sami kenan. Ta samu. Kai. Wato Alhaji.
Na'am, Ashiru.
Ka yi babban tunani. Domin da ka aikata wannan ɗin, to da ka yi babban kuskure. Tunda sanin kanka ne ka san cewar ba ƙaunarka take ba.
A yanzu dai Ashiru.
Alhaji.
Ba wani ce babban matsalar ba. Ya za a yi wa tufkar hanci?
Malam Sule mai carbi shi ne wanda zai sanya farraƙo a tsakaninsu kuma zai dasa soyayyata a zuciyarka. Ai, Malam Sule mai carbi, aikinsa yadda ka san yankan wuƙa. Akwai buƙatar kuɗi amma fa akwai aiki. Yanda ka san yankan wuƙa haka aikinsa yake.
A to, haba Ashiru, kai ma ka sani duk abin da nake so komai zan iya yi a kai.
Wannan ai ya rage naka. Saboda haka kana tashi kawai zuwa zami. Duk da dai ni ba ni ma da lambarsa, amma dai na san gidansa. Kuma ina da tabbacin cewar matsawar muka je za mu same shi a gida. Kaga shi kenan.
Ai,
kaya tsinke a gindin kaba.
Abin da za a yi, ka gane? Gobe.
Shi ne kawai.
Kawai da mun tada sahi mu gida.
Allah shi kara maka lafiya. Kai maka. Kele nake nuna.
Ashiru, Ashiru, ba ka da dama. Ba ka da dama, Ashiru.
Gaskiya Daddy bai kyauta wa Mummy ba, kalli yau gaba ɗaya yau yadda ta zama wani iri.
Ni fa maganar gaskiya ba na jin daɗin ganin halin da Mummy take ciki. Kin fi kowa sanin cewa Mummy ba ta da lafiya. Kuma sannan idan rashin lafiyar ta ya tashi ana matuƙar shan wahala kafin a shawo kanta. Ni fa na fi son Mummy akan Daddy.
Duka gaba ɗaya muna son su.
Kawai mun fi shakuwa da Mummy ne saboda kullum muna tare da ita. Kawai an ci abin da za mu bari Daddy idan ya dawo sai mu ji menene yake faruwa.
Eh, kun fa maganin ki haka ne, idan muka je muka same su muka tambaye sa zai faɗa mana me Mummy ta masa. Eh, kuma fa haka ne. To shikenan. To kai.
Kaga, ni ba babu wani tsari da zaka min. Kawai ka bani kaso na. Yawwa. Yau akan me zaka dinga tsara ni ko da yaushe? Ha?
Wake wato Zara, na fahimci kullum baki da aiki sai neman ki ci min mutunci, ki tona min asiri. Ni fa na fahimci wato harkan nan ma ta yi ta koma bakin ciki.
Ni kake ce ina maka bakin ciki? To Sule, dakata ka ji. Da ina bakin ciki da wannan sabgar, wallahi ba zan nemo kwastoma an kawo ba. Amma saboda mu rufa kanmu asiri, mu kare mutuncin kanmu, na kawo kwastoma. Kuma ina bakin ciki, me zai sa an kawo kwastoma? Kaga, ka gama buge-bugen ka tsaf, ka sallame ni.
A to mun na kace kullum baki da aiki, daga an dan raba kuɗi ko wani abu shikenan sai ki fara wani zantuka, kina wani ya dinga manganu, wannan bai tsari ba.
Haka.
Tsaya. Mutumin ne ya mun waya yanzu. Ya shiru. Ba mamaki an samu wani abu ne fashin baki zai min yanzu akan wannan. Hello. Eh, ina jin ka. Ya aka yi? To. Yawwa, ka ji ƙarin gishiri kenan. Yawwa, yanzu da abin da ya dace ka nemo ka turo min. To ai ni kaga abin da nake so fa ka gane yanzu. Ina tunanin ma ya dace in ƙara ma albashi. Domin kai kafi mun wayansu ba su da aiki su ne cin mutunci a rayuwa. Ni ban san wannan abu ya yake ba ne ne. Haba.
To, wannan dai shine abin da ya fi sauƙi, shine maslaha a gare ka. Domin kuwa wallahi tallahi kowa ya jifa a kasuwa ya san da wanda yake.
Kin ga da Allah ba ni account number ɗinki. Na sa miki lissafin ki yanzu nan.
Gashi.
Na tura miki.
Kuɗi ƙwaya abin so ne, Sile. Ba a son kuɗi ake neman kuɗi? Nan ɗin da muke zama muke kiran mutanen suke zuwa karatu kake ɗora musu ko hadisi?
Ha, kin san Allah idan kika sake dawo da wata magana ba wallahi sai in cancel ɗin abin da tura miki yanzu.
A'a, wallahi na janye kalamai na. Ai kai ɗin ne wani lokaci da abin haushi ga maturin. An gama a abin da za a yi.
Ni ina ga na fita sai na dawo.
Ai dai ka nemi zaman lafiya. Wallahi da baka sa kuɗin nan ba yau alo tsiya alo dan jani da kai a gidan nan. Haka kawai. Kuma yanzu wannan da aka farauto ma ina nan ina jiran ka. Duk yanda aka yi ka zo ka sanar da ni. Ha.
Kai. Wannan tsari ai babu da sanyin jiki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki assalam.
Bawan Allah, sannu.
Yau sannu dai.
Lafiya kalau da sassafen nan kasa aka kira.
Lafiya kalau, alheri ne yake tafe da ni.
To ina jin ka dan Allah faɗi, saboda ina sauri zan je makaranta, gashi da kafa nake tafiya.
To ai biki sani ba. Ni abin da nake so ki bani haɗin kai. In dai za ki ban haɗin kai, to duk ko da a jirgin sama kike buƙatar a kai ki makaranta za a kai ki.
Malam, faɗi abin da ya kawo ka dan Allah dan Annabi, sauri nake.
Abin da yake tafe da ni, ina so da Allah ki bani cikakken bayani akan ƙawarki Ummi. Ni kuma in kika yi min wannan namijin ƙoƙarin, zan baki kuɗi wuri na dukan wuri har ₦100,000. Zan baki kyauta.
100,000?
Ƙwarai kuwa.
Ina dai ce ba sai da ita dai za ku je ku ba dai ko?
Kin ga na yi miki kama da wannan sufar? Akwai wani alhaji wanda yake buƙatar samun Ummi, to sai ya biyo ta ɓangare na, ni kuma sai na ga bari na bi ta wajen ki dan na samu biyan buƙatata.
To so kake in baka bayanin ta kafin haɗa ka da ita direct ko yaya?
A'a, ai ni abin da nake buƙata kawai so muke ki ba mu takaitaccen bayanin ta, domin muna so za mu sa mana istihara a kanta.
Na ji da mas.
Wannan shine damuwarki? To. Yawwa. Yanzu ke nake jira.
Ummi mace ce, ga ta da tausayi, ga ta ba ta son rigima kwata-kwata, ga ta da jin ƙai, ga ta da haƙuri.
Haka ne. Wannan shine halin Ummi?
Ai rayuwar duniya in dai da yawancin kwana to za ka ga kai Alhaji ne wallahi.
Aba Ashiru, ina ka shiga ne ina ta buga wayarka ka ƙi ka ɗaga wayata?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. La ilaha. Kai. Ala taimake ala tashi na ke na ma a bacci wace wayar ka ce ta tashe ni.
To ina ga ya kamata ka shirya. Ni yanzu zan wuce ofis. In ya so sai ka same ni a ofis, daga nan sai mu wuce tunda kaga duk hanya ce ko?
To shikenan Alhaji. Bari in tashi in kintsa in shirya da wuri yanzu sai in fito sai in to.
To shikenan, amma Allah sa kar mi zuwan banza, kai gashi baka da lambar wayar shi ma da ka kira shi ka sanar da shi zuwan mu.
Alhaji ai kar kai wannan magana, na san yanzu ina nan ma ya san da zuwan mu. Dole zai san da zuwan mu ai.
To shikenan, kai sauri ka shirya ka same ni da Allah mu wuce.
To shikenan. Bari in tashi gaba ɗaya bacci ne gaba ɗaya. Kai. Tab. Ba a bori da sanyin jiki.
An ƙararrawa jirgi zai tashi, mai shiga kai sauri ka faɗa. Mai
Ikon Allah. Ana nan ana ta abin nan, to kada ka ji da wai. Kajin nan daga yau sun ƙare.
Kina son ki ce min kajin da Zakari ya kawo baƙaƙe duk sun ƙare?
Ai baka sani ba, kwana biyu ma ba dan ina dan sirka maka da naman rago ne da daddare. Ba don haka ba da tuni ma sun ƙare.
Ina zo da Allah. Kira na ake yi. Mutumin ne. Dan Allah daga nan ina son san da in kin kaji sun to kariya ki dinga sanar da ni.
To.
A'a.
To. Mutumin.
To, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a kaga da Allah. Kaga kawai ka saki muryarka, ni kaɗai ne.
Ai na ɗauka kuna tare ne yanzu a fara masa aikin.
Ina so ka gane cewar alhajin nan fa shegen kansa ne fa. Wala ina mai tabbatar ma sai ka tsaya kai mar aiki yadda ya kamata. Kuma baka sani ba, ai na nuna masa ma ba ni da lambar ka.
To yanzu ne tukuna menene me ake ciki, me labari?
Yanzu abin da za mu yi, zan turo maka hotonta. Na san cewar zai maka amfani.
Madalla, wannan daidai ne, ka san ku ni ku nake buƙatar hoton yarinyar nan.
Sannan kuma duk wani bayani na samu a gurin aminiyarta. Kaga yau wato shine kawai. Shi kuma Alhaji zan je mu to tare da shi.
Masha Allah, da Allah ku gaggawa, ina nan na jiran ku.
Yau wato shikenan. Na gode, ba kar ka damu kawai.
Sai kun zo. Madalla.
An samu wani gajan kenan.
Wani gara aka samu.
Ka ce kaji sun zo.
Wai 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 wai. Kar ki ji komai.
Shagaliwan buduri.
Kin san abin da ke so da ke? Ki ƙoƙari ki samo min lambar Ahmed Musa.
Me ka samu?
Mai kasabe. Dan bal ɗin nan ba? So nake masa aikin da ina tsakiyar Sambisa ana bal da shi zai ci bal a ƙofar mata. Daga stadium ta Sambisa zai bugo bal.
Za su stadium ɗin ƙofar mata.
Stadium ƙofar mata.
Kina gan shi zaune tana kuka, kaf wayo ni ya Allah. Yan birni sun izza na sun gaza shi da ni, hawa mai tuwo matan lado. Sai na ji zaune ina kuka, sai na ganta zaune tana bacci, kaf wayo ni ya Allah. Yan birni sun izza ni sun ƙi sun shida ni, hawa mai tuwo. Yawwa, to kaga zan samu guri nan tsaya. Kai, Ina. Tsaleliya ce fa. Yanzu kaga wannan yarinyar. Abu kaman wasa soyayyata tana neman ta da ke ni a zuciyata. To amma ni inda Allah ya rage wa aya zaki na fi ƙaunar kuɗi fiye da komai. Domin wani lokaci wahala in ka tsunduma cikinta to kaso 70 cikin 100 wahala ce. Wannan ne ya sa ma ni na haƙura da soyayya kawai na fi ƙaunar kuɗi. Ni kuɗi ne kawai a gabana. To yanzu kaga saboda irin wannan wahalar hakan ne ya sa ma ni na haƙura da komai. In ka ga na yi aure sai dai gurguwa. Na samu gurguwa mai ɗan da ƙurƙushin farashi fara kyakkyawa. Na gama komai. Amma ita mace fara kyakkyawa jarmiya ce kashe kuɗi. Kai ina na haƙura.
A zahirina da baɗinina bani da tamkarki Omi, hawayen idanuna ina tunani ne na Omi, farin ciki jin daɗina da Allah ya bani Omi, duka wata nasara ta addu'ar ki ce Omi. Kin zamo fitilata mai haskaka mini Omi.
A'a, Habiba, ya na gan kwanan charko charko. Ko dai ku ma tsadan man nan ya fara taɓa ku ne?
Ke ma dai wallahi kin san mun fi ƙarfin haka. Dadi ne yake sauke mu kullum kuma yau bai zo bai sauke mu ba, shi yasa muka zo muka tsaya a titi.
To,
Ke ba haka kullum idan zaki fita cikin lungu kike bi ba, amma yau ba ga ki a cikin keke napep ba?
Amma ai ba kullum ake kwana a gado ba, in ji Hausawa.
To ai ke ce da wata magana mara kan gado.
Ni dai na yi shiru, in kun ji zafi Allah ya baku haƙuri ku shigo mu tafi.
Da dai ya fi miki.
Wato Alhaji.
Na.
Wannan yarinyar.
Akarmakalla.
Wato yarinyar nan da kake gani, burjin yarinyar yana da kwari ne. Zai wahala ka haɗu da ita kowane ɗan namiji ya haɗu da wannan yarinyar bai ta shiga zuciyarsa ba. To amma kai burjin ka ya fi nata. To sai dai baka haye ta ba yanzu. Naka burjin bai haye nata ba. Sai ka tashi tsaye. Wato kakarta ita ta mata wannan aikin. Sunan kakar aka sa wa ita wannan yarinya. Shi yasa burjin ta yi ƙarfi. Ruhanan kakar suka bi yarinyar. To amma mai sauƙi ne za mu karya ruhinta ka haye naka ya haye nata. A cikin Nijar akwai wata bishiya gaban Dogon Dutse, garin Dogon Dutse, idan ka nufi Arlit dab da wani katin dutse, shi za ka koma baya, a nan za a samu bishiyar, sai a kwakwale gindinta a ɗibo sai wannan bishiya, sai a zo a haɗa maganin. Ana haɗawa birjin ka yana samun nata zai kwantar da nata.
Ƙwarai ko ita ce. Kai. Ashiru.
Allah ya ƙara ma daraja.
Ai na gode maka.
A'a, ni fa gaba ɗaya duk abin da kake so fa ka san zan ma.
Maganin matsalata.
Kai, ai na ji daɗin wannan tsari Alhaji. Ni dai na gama farin ciki a nan.
Kai, ina magana kana magana. Ba a gaya maka yadda wannan gidan yake ba ne?
A'a, to
Sai kana magana ina magana su kuke ka firgita mun rahwanai.
To kuma ni ina ruwana da abin da kake. Ina so ka gane cewar ni na sa mai gidana ne a cikin farin ciki. Duk abin da yake so shi nake so.
To yanzu dai za ka fita, zan yi magana da shi fuska da fuska da Alhaji.
Wallahi ba wanda zai kore ni daga nan. Nan ɗin nan duk abin da ake ina nan gurin.
Ashiru, tashi ka fita. Tashi ka fita, tashi ka fita.
Ka kore mar baya.
A'a, kai dai tashi ka fita.
Wallahi ba za ka zauna ba, so kace ka ja In kuma so kace bata maka aikin to.
Je ka wajen Ashiru. A'a, ai shi yasa je ka waje, je ka waje Ashiru. A'a.
To ko in tsaya daga nan ni ba jin abin da
Je ka waje, je ka waje.
Haba.
Shikenan.
Shikenan Alhaji, a fito lafiya. Alhaji, a fito lafiya.
To, to, to.
Haba ban Allah, haba ban Allah, ni fa wannan sun irin wannan abin. Ya kake ne maka bata min aiki ne? Ah! Alhaji, ko bin sa saka ne?
A ina, haba.
A to ne ma yake bata min Bata min aiki.
Ya zan yi shi? Ni da nake neman mafita?
To.
Wato akar makalla. Ai kamar ka shiga zuciyata. Dan dai shi kawo ni. Amma bai kamata a ce abin da zan faɗa yana wurin ba. Kaga abin akwai sirri a ciki. Ka san yaro na ne. To amma yanzu tunda na ga wuri, ai shi kenan. Nan gaba ba sai na zo da shi ba.
Kwantar da hankalinka. Duk abin da ka ga na yi a nan gurin, duk abin da ka gane maka a nan, an riga an sanar da ni ne. Rauhanai ne kafar ta yamma, kudu da arewa suke sanar da ni abubuwa. Saboda ka duk abin da ka ga na yi don saboda mun zama ɗaya da kai. Taimako ko in za a wuce Barta Sudan, zan je in samu maka duk abin da kake nema. Yanzu abin da nake so za ma kamar na gaya maka dama, yanzu farraƙu za mu jefa mata. Duk namijin da in raɓe ta idan ga wurin hamata. Sannan abu na biyu, Alhaji, za a samo maƙogwaron raƙumi. Ai na sani, haba, me yasa kuke mai irin wannan ne dan Allah da Annabi? Ha, maƙogwaron raƙumi, za a tafi cikin tsakiyar sahara, raƙumi na gudu, a ƙora ma gudu, kada shi ya faɗi, a yanko maƙogwaronsa. Ana zuwa da shi za a haɗa wannan abu wanda za a haɗa wannan sirri wanda za a jefa mata farraƙu da duk wani ɗa namiji, ba wanda zai ganta iji na sha'awa in ba kai ba, ba wanda za ta gani tana so. Ba ya Rasulullahi, na faɗa na sani, ba wanda za ta gani a duniya mai haske in ba kai ba. Sai a san yadda za a yi a haɗa ku sai aure. Sannan abu na ƙarshe, kajin nan guda 10, kai da kanka za ka je ka siyo a kawo. To da su za a haɗa wannan abun warin hamatan nan da jinin za a haɗa, a haɗa wannan warin hamatan. Duk namijin da ya ganta sai dai ta je na warin hamata. Gwamaza kenan. Ka san ko ana wannan ba za su haɗu ba.
A ai yanzu a gama akar makalla. Ai aikin gama ya gama. Yanzu zan sallame ka. Kuma batun kaji zan je in aiko Ashir ya kawo masu.
A Alhaji, duniyan nan ba gaskiya yanzu, ko ba gaskiya ba? Muna da POS. Yanzu ka iya zuwa ciran kuɗin nan, yan fashin daji su tare ka, ko wani daga cikin ma'aikatan kyara wani a zo a bana a kawo mana abin nan, ko kuwa muna da POS, ba abu in miliyan 100 ne a nan za a iya cire su a nan. Yawwa. Alhaji, wannan fa magana da kake gani, za ka yi farin ciki fiye da duk yadda kake tunani.
Ai na gode a karmakalla ƙwarai da gaske. Yanzu tun daga nan ba ta mama sai na zo sai mu riga magana ta waya.
Wannan ba.
To shikenan akar makalla. Na gode.
Thank you very much. Na gode. Madalla.
Ya hujjat. An gama kenan.
A ai an gama. Kai, wannan malamin dan zamani ne.
Ai na gaya ma.
Kansa a waye yake.
Na gaya ma fa. In dai Sule mai carbi ne.
Haba.
Na gaya maka dama.
Ga aiki ga cika har da POS fa.
Dan zamani ne fa.
Aiki ba wasa.
Alhaji kenan.
Yanzu mu je zan sai kaji sai ka kai masa saboda an ce in je in siya da kaina ne.
Yau to a samu dakwale.
Kwarai kuwa.
Ya samu dakwale.
Kwarai kuwa.
Gama an gama shi, billahi la ilaha illa huwa. Alqur'ani mu.
Yawwa, dan matsa. Sule, matsa. Ba ni ka suna. Sule, ka fita daga ido na in rufe.
An ki ba.
Ba ni ka suna.
Shi ne ce in na ki fita daga idon naki ba.
Kai da ka taka ji in gaya maka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mu yi ta kar kowa iji mu. Mu lulluɓe ta a cikin gida. Kaga.
Hangowa kenan.
Eh mana.
Kuke bari mai ba abu ne ba za a tsaya lissafi za a yi.
A'a, tura min. A'a, tura min.
To bari anjima zan tura miki anjima.
Miliyan 5 duk ina nan fa ina tsaye ina jin abin da ake yi. Hauka ake yi?
Kuma kin tsaya shi cikin wancan ba kora shi ba kora.
Allah sai in kira shi in buɗe aiki.
Shi wancan ba kora shi ne wancan ba.
Ah, to shi wannan kuma dama duk gidoga ba ce?
Allah.
Allah wallahi.
Ka ci kuma 50,000, 50,000 taki.
A a a. Tabdijan. Alkur'an da sake. In kai wasan alhajin nan gida wallahi zan buɗe mana aiki.
Eh. To bi shi ki buɗe ta buɗe. Zo ki ji, zo ki ji ke da Allah ki kina da matsala wallahi.
Alhaji! Aw. A to ka gaya min abin da za ka bani.
In an jima za ki samu rabin miliyan.
Ina laifin ma ka bani miliyan ɗin in haƙura.
Rabin miliyan. Rauhanan suna kawo da kawowa?
Rufanan gidan ubanwa. Kai ka kiyaye ni. Ka sani na sani ɗin?
Kice da iskanci ne.
Wallahi da iskanci ne kuwa.
Awo, gida mu je.
Bismillah ya Allah.
A'a, duk ku bar shi zan biya. Ai drop ɗin ɗauko tun daga cikin anguwanmu.
Da kika ɗauko?
Ƙwarai da gaske.
Tabɗi lallai kam, ka ce bari mu shiga cikin makaranta mu sha labari.
Ƙwarai da gaske, ai kaɗan ma kuka gani sai ma mun shiga cafeteria.
Tabɗi lallai kam.
Ah, lallai yau ina ganin ikon God.
Ka san da cewa na yi mamaki yadda son ka gaba ɗaya ya biya zauna a cikin zuciyata? Tun daga kan Umar babu wanda ya ƙara zo min da tallan zuciyar shi na amince da shi bayan kai.
Allahu akbar ummina kai jama'a. Ai shi sa ina ganin ki sai ni ji zuciyata ta tafi ta ki ta taho sun gamu sai soyayya. Haba. Yan yarinya ɗagogor ke na ke so sai kin gaya min baki da baki ɗagogor.
Sai ma bare maka tawa.
Yawwa.
Zan rayu da kai, zan mutu da kai. Abadin kai.
Wai Allah.
Sile. Sile. A'a. Wai dan Allah dan annabi tunanin me kake yi ne?
Ko kin soyayya na fada?
Aha. Tarka shi.
Alquran.
Soyayya a gidan nan?
Ƙwarai kuwa. Duk ummi ce.
Dan gari ai ko za a yi cakwakiya a garin nan.
Saboda
Ban ga dalilin hakan ba.
ha
Ga mutumin can da ya kawo kaji guda biyar.
guda nawa?
Guda biyar.
Ya zai mu haka kuma?
A.
Guda biyar.
Guda biyar ga su can a wanke a gyare shine na miƙa su kicin.
Da Allah kira shi, da Allah ce shigo. Ya zai mana haka?
To, awo da sun fi biyar din ne?
Kira shi ce ne dai ya shigo.
To, to.
Kai. Bari ma dan wasa shi. Ha, da abin ba iskanci ba ne abin.
Kana ina? Sule ya ce ka shigo.
To shi ke.
Yau, salamu alaikum.
Yawwa, na mun saboda kuda.
Allah ya kara ma daraja.
Yaya. Aka ce kaji guda biyar.
Lafiya lau alaga. Kaji ai biyar ne dama.
A'a to kuma sai ka zo da guda biyar ba sai ka zo na araba gaba ɗaya a nan ba.
Kai ka manta yadda muka yi da kai? Kashi mu raba ne fa.
A gaban sa aka yanka kajin? Ka kashe aiki. Kai ka tona mana asiri. Ya za ka yanka a gaban sa?
Bari ka jin gaya ma Alhaji fa ya riga ya gama tafiya, duk yadda muka yi ba zai gane ba. Allah kuwa ai ya gama tafiya kawai. Yanzu akwai matsala ta ƙarshe.
Ta me ba.
Ɓangare na har yanzu ban ji dum ba.
Ai ka san inda nake ai.
Ban ji ƙura ƙararrawa ta tashi ba. So nake in ji dum kurin ƙararrawa ta tashi.
Turo min lamba account ɗinka.
To amma wancan wanda kake tura min ɗin iya daɗewa bai faɗo ba. Sai in karye ke kwana gidan nan bai faɗo ba, samun a wallet ɗina.
An gama. A shi ma ina da shi.
To
Yaya?
wannan ya faɗo. Wannan an gama komai. Komai sun tabbata. To amma kuma ya aka yi na ga 500,000?
A'a. To sai ka je ka same shi ka je yanda muka yi, yanda muka yi.
Ya za ka yi min haka?
A'a to na ka kamar baka yi da ba ne sai ka je ka samu Alhaji ka ji ya aka yi.
To kuma ya maganar aje gurin ya kake irin wannan magana?
Ana kama baka yi da ba. Haka za ka To.
Ku dai matsala ta da ku kenan.
Duk abin da za a yi wai ba za a tsaya a abin nan ba, sai a tsaya ana A wuce gurin kawai.
Ka amince da To yanzu za ka bar 50,000, akwai wani gyara da nake so in maka kai da kamar idan akwai wani gyara zan maka.
Kuma za ka ban 30 ka san.
Ba ta cin zuru.
Kamar ya?
Banni da gyara na.
Baka so?
Duk abin da za ka yi ni ma zan iya shi.
To ni dai ladan ganin ido za ka ban 30,000.
Zan tsakura miki wani.
To wai ke kawai ce miki akai da na zo nan gidan bauta miki zan yi komai da kin ka sha'anin kuɗi sai idan ke rufe ki zo kina ta wani irin maganganu haba dan ya Rasulullahi.
Sila kenan. Wai sai ka ringa tuya ka ringa manciya da albasa. Me hakan yake nufi? Kada fa ka manta duk abin da kaga ina maka a cikin gidan nan darajar aure ne. Kuma wannan gidan na siye shi ne don mu zauna mu rufa kan mu asiri, mu gudu tare mu tsira tare. Amma kai baka san wannan ba Sule. Duk sanda abin duniya ya shigo sai an ji kaina da kai, to akan me?
Ki ce gori kenan kika zo ke mun yanzu.
In dai haka gori yake to na maka gorin.
Yanzu ke kin manta lokacin muna maka? Eh, lokacin muna zaman shahada. Askara suka rare koki. Ni fa na buɗe gidana kika faɗa. Suka shige.
To da askara suka rarako ni a maka na zuba da gudu na shiga gidanka, kuma wa yake ɗauke da nauyinka a maka? Na ga da lalita da na tsira da ita a gurin askarawan da ita nan gaci da mu ina shayar da mu har na ɗauro maka dilar gumama maka taho gida. Ko ba haka ba ne?
A gaskiya kam.
Ha to kaga ko ai raraka ta amfani. Tunda kai a makan baka isa ka fita titi ba, a yi tafiyar ruwa da kai. Ha?
A to ba su gaban lazimi. Kinga kuna maka tunan kallo.
Wayan na gardawan kuma?
A yan bal ɗin nan mana, ni yanzu in zan kalla bal Ahmed Musa fa shine nawa.
A su Ahmed Musa kake cewa gardawa?
A'a.
Bari in kunno maka su ai mu dama.
Wanda suke ƙwallon.
Yan ƙwallo zaka ce mai ka sabin.
Eh. Eh.
Eh, mai ka sabin.
Ainihin ƙwallo in ba Ahmed Musa to bana kallanta.
Ni ma haka.
Ha!
Ka shigo gari Eh, to ina ga dai sai na matsa kusa.
Kisan na fara koya masa ƙwallon. A filin shi hauci. Za ku nuto.
Yawwa. Ga su nan kuwa.
Ga Ahmed Musa nan. Madalla. Da kyau Ahmed Musa.
Mai ka sabin, mai ka sabin.
Shi ne.
Shi ne.
La ilaha illallah.
Ka
Kyau Ahmed Musa. Mako.
Yanzu zai cinye su.
Hello Nana? Kina ina ne? To za ki iya kwatanta mu unguwarku? Wallahi lafiya ƙalau. Kawai dai zan zo ne akwai maganar da za mu yi mai muhimmanci. Ok, to shi kenan. Kin ga tashi mutum sai a jari.
Ina so ki gane cewa da cikin masoyanki babu wanda yake son ki tsakani da Allah irina. Wannan ne yasa fa gaba ɗaya ma fa ni na ƙin aure fa, na tsaya ban yi aure ba. Nan kika kare min kallo, saurayi ne ni shakaf, matashi ne ni sharkaf. To saboda haka ki tsaya ki gane kuma ki lura da waye yake ƙaunar ki.
To, munafiki maci amana.
Kuma ina so ki gane wani abu. A wannan lokacin, a daidai wannan yanayin da ake ciki, samun mutum kamar Alhaji wallahi sai an tona. To saboda haka ni wannan nake nuna miki. Na gaya miki, na sake nanata miki, ba ki da masoyi sama da wannan bawan Allah. Alhaji masoyinki ne na gaskiya. Ne kika min wannan ni kin gama burge ni.
Ka ga Ashiru, ka koma magana ka ta farko da kake yi.
Wace?
Ah, tunda halinku haka yake.
Magana nan ni tunda na to nan ma, nan gidan su gurguwa fa nake nema. Sai muka haɗu da ita shine muke taya banka. Tsakaninki da Allah ba yabansa muke ba.
Ni yanzu ba shi ba, ni zan shiga ciki. Idan kun gama rikicin naku, sai ku sasanta kanku saboda ni daga kai har Alhajin duk bakwa cikin tsari na.
Ki tsaya ta riƙe ka.
Ka bar wannan magana.
Ni magana gurguwa nake.
Yanzu tsakani da Allah Ashiru.
Eh.
Na ɗau amana.
Ka bani.
Na baka.
Na riƙe.
Kuma ka zama mai cimin amana.
Idan na taɓa rayawa a zuciyata zan ci maka amana ɗan malafar uba nake. Wallahi gidan su gurguwa nake nema.
Ƙawata ce tun muna ƙanana wallahi. Dan ma Allah ne za ku zo ku same ni a gidan nan da tun na tafi gidansu.
Yanzu dai abin da za a yi kawai mu je ki raka mu gidansu kawai a yi ta ta ƙare.
Cap, ai Allah ya gani ba zan iya raka ku gidansu ba. Ku yi haƙuri.
Ke dalla, mu fa ba rigima zai kai mu ba. Magana ce ta fahimta. Idan bata fahimta ba ne za ta gane shayi ruwa ne.
An gaya miki ko a maslaha ne ni dai wallahi ba zan raka ku gidan ba kan in je ta kalle ni da wata fuska. Abu ɗaya zan iya muku, zan iya raka ku hanya in saita muku gidan sai in juyo. Shine abin da zan iya muku tsakani ga Allah.
Yau wato ko kefa mu je.
Ummi, ya kamata fa ki san halin da kike ciki. Ido yana kan mu fa. Ko ya ɗebo, kowa ya ɗebo shararsa akan me yake? Wannan wace irin rayuwa ce haka?
Ni fa Umma, kin ga yanzu fa ni ba ni na gayyaci kowa ba, kuma ban ba wa kowa izinin ya dinga zuwa gurina ba. Yanzu ma Alhaji Gali ne abokinsa ya lallaɓo ta bayan fage ya zo gurina, shine shi da ya gan shi shine shi ma sai ya zo, yanzu suna cin waje suna mayar wa junansu maganganu.
Oh, na shiga uku ne Maryam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To mu ba mu muke kira su ba, amma in suka zo kuma ido a kanmu, da an zuba mana ido mu rasa yadda za mu yi. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Kai! Ya subhanallahi.
Kai mai ke? Zo mana. Ya kasuwa? Shiga na gidan ka ce ana sallama da mai gidan.
Gaskiya ki dinga kula da irin wannan matsala. Duk wani wanda zai zo idan ya tashi ki ce ije ki samu mahaifinki ku fara magana tukunna kafin a ce ki. Amma alaikum salam. To masha Allah. To kin ga shi yanzu babanki aka zo sallama da shi? Je ki ki gani. Idan wanda zai jira shi ne, ya jira shi. Idan kuma wanda zaki masa kwatance ne, ki je ki masa kwatance don kin ga baya nan.
To shikenan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam my baby.
Baby kuma malam, me haɗi na da kai? Ba kai ne ka zo neman babana ba?
Eh, ni ne.
Yawa, to baya nan gaskiya. Amma idan zaka iya jiransa sai ka samu wuri ka jira shi. Idan kuma kaga ba za ka iya ba, za ka iya zuwa can kasuwa inda yake.
To gaskiya gurinsa na zo ba gurinsa na zo ba. Tunda Allah ya sa kin fito, to dama shi ɗin ma da ya fito dama magana ki ce. Kin san a ƙa'idar musulunci ba a zuwa a tunkari yarinya idan ana santa da aure, ana santa da sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba a san a tunkare ta kai tsaye, sai a tunkari iyayenta a yi bayani da su, a nuna musu kana da yanda za ka riƙe ta fi sabilillahi ba wasa ba, ko ba gaskiya ba? To kin ji abin da yake cikin zuciyata.
Gaskiya malam, da zan baka shawara, da jan girman ka zai fi maka. Ka je ka nemi daidai da kai.
Wato baiwa Allah, ki tsaya ki dube ni da kyau. Kin gani nan? Abin da isa ban zo gurin ki ba sai da na tsaya ne don duba burji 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 kusan miliyan 300. Sai na hango cewa burjin ki da nawa ya zo daidai. Wa'inda duk suke zuwa gurin ki burjinsu daga wanda kwatami ne, sai wanda kashin dabbobi ne burjinsa, sai wanda gwalagwaje ne, kin san gwalagwaje? Sai wanda dai gashi nan dai wani ma burjin nasa na ya iska ne. To kin ga in kika tsaya da su ba za ki more su komai ba, amma ni idan Allah ya sa kika same ni, gwabjejen malami ne ni nan, narkeken malami ne nan. In kika duba ina tabbatar miki da a duniya ba za ki talauce ba har zuwa lahirar duniya. Au, ko tafiya kika yi? Idan ban mai da yake idan ki ya koma nan ba, Allah ya billahi sai mai da idan ki ya koma nan.
Yawwa, kun ga falwayan nan? Kuna karya kwanan za ku ga gidan a buɗe. To nan ne gidan.
To dan Allah ki ji yar matsiyata, daɗi ya rasa wacce zai ɗauko mana wai sai yar matsiyata.
Kai, shi fa babu ruwansa da wannan. Ku dai yanzu shawarar da zan ba ku, in kun je gidan nan ku ba a hankali. Saboda duk da na san halin ƙawata Ummi tana da mugun haƙuri.
Don ita babban burinta bai wuce ta samu Umar ba, don ba ma san shi take ba wallahi.
Ke dai bari kawai.
To, ni dai kun ga tafiya ta, ni dai shawarar da zan baku, ku ba a hankali in kun je gidan. Sai an jima ku.
To mun gode.
Ke yanzu wai ki da duk abin da take faɗa mana? Kuma maganar ta zamu bi?
To ta ya za a yi maganar ta? Ai kin san duka kan ɗauka kawai, mu je gidan kawai.
Shikenan, mu je.
Wai daman ba baban naki ake nema ba?
Wallahi kuwa Umma.
Ah,
Shi ake.
Yawwa. Daga ganin ke ce Ummi ko? Wacce babanmu yake so?
A'a. Eh, ita ce Umma. Tunda ku ba ku da kunya, ba ku da mutunci, ba a koya muku tarbiyyar girmama manya ba. Kun shigo cikin gida, maimakon ku yi sallama sai dai ku fito da rashin kunya. Ummin ce gata.
Ai ko muke da tarbiyya tunda ba a koya mana bin tsofaffin wasu ba.
Ita ma duk abin da za ku faɗi, ku je ku faɗi. Tsofaffin naku ne tsofaffin banza. Yanzu ban da tsohon banza, ai duk kun girme ta, kun haife ta ma wallahi. Iyayenku su zo suna bin wannan yarinya, to ku je ku ja musu kunne.
Ke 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 ke, zan iya jura komai amma ba zan jura ku ciwa mahaifiyata mutunci ba a cikin gidan namu. Da ban so in yi magana ba saboda ni an bani tarbiyya a gidanmu, an koya min yadda ake girmama mutane, amma ku gaba ɗayan ku na rula kun zubar da taku akan hanya. Kuma ku sani iyaye ba abun walakantawa ba ne, shi yasa ban iya kallon idon mahaifinku na gaya mishi magana marar daɗi ba da za ta sa ko layin gidanmu ba zai sha'awar biyowa ba. Na bi shi sau da kafa saboda ina so in rabu da shi lafiya. Amma yin wannan ɗabi'ar taku ta nuna min cewa ku gaba ɗaya baku da tarbiyya. Mahaifin naku ma bai isa ma ya ƙara aure ba saboda gidansa an fi ƙarfin shiga shi nan kun nuna.
Ummi, Ummi, wai wane ne, ƴaƴan wane ne wannan ne?
To ai Umma, wa'annan daga ganin su ba za su wuce ƴaƴan Gali ba, abokin Alhaji Idris wanda na yi aiki a gidan shi.
Lallai.
Kuma ku je ku iske mahaifinku, ku ce mishi kar ya sake kula ni. Hakan shine zai nuna min cewa kun isa, saboda ni ba ma na da lokacin magana da shi balle in tsaya ina gaya mishi wannan kalaman. Kuma ku sani saboda kun gan mu a cikin wannan gidan ba shine za ku zo ku raina mana hankali ba. Alhamdulillah, mu mun gode da ni'imar da Allah ya yi mana, kuma a hakan da muke aka iyayen naku suke bi na sau da kafa suna nema na. Kuma ku fice kawai ku bar mana gida.
Gaskiya. Ku fice ku ba mu gida. Za ku fita ko ba za ku fita ba? Kar ku fita don ubanku.
Hajiya Nana. Hajiya Nana.
A'a. Dakta.
Ina zuwa kike ta sauri haka kuma?
Wallahi na raka ƙawayena ne nan ƙasan kwari, shine nake ta faman sauri zan koma gida.
Shi ne ke tafiya a ƙafa?
Eh, to ya za a yi?
To kin ga mota na nima tana kawo shi. Mu je in ƙarasa da ke gida mana.
A'a, na gode, kaga na kusan ma zuwa gidan.
Ai haka?
Wallahi.
To shikenan.
Na gode sosai.
Mu je to. Ba matsala.
Mun yi magana da mahaifinki. Kuma mun yi magana da ƙanwata Surayya. Gaskiya wannan abin ya ishe ni, Ummi. Za ki koma Abuja gurinta. Domin kuma samu sauƙin wannan abu. In ba haka ba, idan muna zaune a nan, wataran za a iya rasa ki ko a rasa ni.
Eh, gaskiya Umma, ni ma na ji daɗin haka saboda ni ma gaba ɗaya na gaji da rayuwa a nan wallahi a takure. Amma kawai matsalar guda ita ce Umma, wallahi zan kewar ku da ke da Abba.
Wannan ba matsala ba ce, kar ki samu damuwa. Idan lokaci yayi za ki iya zuwa. Idan kika zo a sirrance ba wanda isan kin zo, har ki wuce ki tafi. Amma dai abin da nake nusar da ke, kin ji? Dan Allah, dan Annabi, idan kin tafi kin ga babu idan ki zama mai riƙe addininki. Kar ki wasa da addininki. Saboda a nan Allah zai ƙara taimakon ki. Har ki samu miji nagari Allah ya haɗa ki da shi. Ki yi aure, kin ji? Kuma ba za ki taɓa samun wata matsala ban Allah da kika riƙe addininki.
Insha Allah Umma.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya sa ki je a sa'a.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Doctor.
Gimbiyata. Ina zuwa na ga kin fito? Ni da ina shirin.
Sorry, jiya ban gaya maka ba, yau ne kamun ƙawata Walida, shi ne nake son in ji.
Ai kuwa kin ga sai ki hau na kai ki yanzu yanzu na dawo daga asibiti, daman kemis nake so in je in buɗe, sai in ce bari in biyo ta gida an ganki.
Ai wayar ta wace wallahi tun jiya na saka ta a silent saboda wayansu lambobi ƙwaya uku da suke ta faman damuna da kira.
Shegu kwartayen banza sun zo sun dami iyalina, sai ka ce ke kaɗai ce mace?
To ya za a yanzu dai ka koma gida ka je ka huta. Ni zan je.
Ok, kina nufin ba za ki hau na kai ki ba?
Kar ka wani damu.
To shikenan, ni yanzu bari in ba da kuɗin a daidai sau, idan ya so sai ki hau ya kai ki, tunda dai ba za ki hau.
Allah sarki masoyina, baka gajiya da yi min hidima.
Ki karɓa.
To na gode.
To shikenan, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya kare min ki.
Amin amin.
Allah Ubangiji gabanki da bayanki, Allah ya kare matar kirki. Allah kiyaye.